Wasu na fatar ka fito takarar gwamnan jihar Gombe. Menene tunaninka game da haka?
To, wannan kiraye-kirayen an fi shekara ɗaya da rabi ana mini. Kuma wasu da dama sun zo har gida sun same ni, wasu sun samu wanda suke na gaba gare ni. To, alhamdulillahi, mun gama consultation kashi 97 cikin 100 na me za mu yi. Lokacin da INEC ta faɗa, na sanya doka na cewa lokacin bayyana manufa in yi, za a ji manufar tamu. In za mu yi, za mu yi announce, in ba za mu yi ba, za a ji shiru. Amma kowane abu akwai doka da ta faɗa, mu kuma masu bin doka ne. Yawwa, akwai date da aka saka. Duk wanda gayan da ya ce iya takara, to maybe bai karanta dokokin da ake da su a Najeriya ba ne. Ba a bayyana sai lokacin da doka ta ce yayi. Ala ayyi halin, gabanin lokacin
Wannan ya zama kuskure kenan ga ita abin nan fatin APC. Misali, kwanaki da suka yi taro suka ce sun mara wa shi shugaban kasa baya ya ci gaba, ma'ana ya takara.
To, wannan kuma ni ba lauya ba ne. Interpretation na doka, abu daidai ne ko ba daidai, sai ka nemi lauyoyi. A cikin Kaduna nan akwai sama da lauya na san guda 500. So a law interpretation lawyer ne yake yi. National Assembly su suna making law ne, executive suna implementing. So in akwai bukatan wani conflict, sai a tafi wajen gaban alkali ko lauyoyi da haƙƙin su na interpretation na doka.
Na doka.
Amma ni makarancin ICT ne, computer science. In computer ka ta lalace, sai ka kana gyara maka. Akwai matsalar law, sai ka je gaban lauya, shi kuma sai baka interpretation. Ni ka bani abin da na karanta. Sa kuma muna neman addu'a da alheri a wajen masu sauraron mu da suke jin mu ta ko ina, da Allah a mana addu'a akai ko insha Allah. Muna neman addu'ar duk wani masoyi mu da ke sauraron mu. Idan lokaci, insha Allah ta'ala, za a ji daga gare mu, ba gudu ba ja da